A wannan karon da zaman haɗin kai har da ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Iran. Ƙasashen biyu da suka ɗauki tsawon lokaci ba sa ga maciji da juna. Mutane ke saran cewa idan dai wannan zaman ya kasance babu munafuci a cikinsa, za a iya yaƙar ƙasar Israel a wannan lokaci. Annan ƙasar Sifaniya ta yi watsi da yarjejeniyar kasuwanci da ƙasar Israel wanda ya kai euro miliyan 700. Yarjejeniyar kasuwancin da ta ƙunshi sayar da makamai tsakanin ƙasar Israel da kuma ƙasar Spain. A ƙasar Spain ta bayyana cewa ba za ta yi yarjejeniyar wannan kasuwanci da ƙasar Israel ba sakamakon irin kisan kiyashin da take a cikin zirin Gaza. Ɓangaren Netanyahu ya bayyana cewa ƙungiyar Hamas ne ba sa buƙatar a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Netanyahu ya kiran cewa idan dai ana so su dakatar da waɗannan har-haren da suke kaiwa a cikin zirin Gaza, ne sai shugabannin ƙungiyar Hamas sun fito daga cikin ƙasar Qatar sun dawo sun tare a cikin zirin Gaza. Ƙasashen musulunci sun ci gaba da taron haɗin kai domin ganin cewa an bullo da wata hanya wadda za ta kawo ƙarshen waɗannan har-haren da ƙasar Israel ke kaiwa a cikin zirin Gaza. Har-haren da ake zargin cewa fa idan ƙasar Israel ta gama ƙarewa da Gaza, za ta iya dawowa a sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Qatar dai ta ci gaba da gayyata sauran ƙasashen musulunci akan su zo a yi taron haɗin kai. Mai har yanzu Netanyahu ya yi kiran cewa za su ci gaba da kai hari a cikin ƙasar Qatar muddin ƙasar Qatar bata fitar da shugabannin ƙungiyoyin Hamas a cikin ƙasar Qatar ba. Mashi mai ra'ayi game da wannan taron haɗin kai na waɗannan ƙasashen musulunci? Sama yadda ga wannan taron haɗin kai na waɗannan ƙasashen ya ƙunshi ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Iran. Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.